A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allah ta'ala, yau kuma da yardan Allah, da izinin Allah, tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani babban sirri, mujarrabin sirri, wanda idan ka samu wannan sirri to ka samu babban sirri, wanda ina ganin idan ɗan uwa ya fara amfani da wannan sirri ba lallai ba ne ya bari. Lallai insha Allah ta'ala wannan sirri babban sirri ne, shi ma na Imamu Gazali ne cikin littafin sa na Asrarul Muhazinatu fi Dibbu Rauhani, kamar yadda muka ba da wani insha Allah ta'ala. To wannan sirri, ina yan uwa masu so a sa musu hannu, ko masu neman aikin gwamnati, ko masu neman wani aiki, ko wani rancen kuɗi, ko wani alfarma kake nema, ko wani abun ka ne ya ɓata, ko wata buƙata kake ga mutum, sarki ne ko bafade ko wani shugaba, insha Allah ta'ala. Kai ga dukkanin dai buƙata, idan kana son ka je neman abu kuma ka samu, to insha Allah ana rubuta wa'annan sunaye. Idan kana neman abu, to kafin ka fita sai ka rubuta wa'annan sunaye. Idan ka rubuta wa'annan sunaye a tafin hannunka na dama, to sai ka fita ka gani. Wallahi wannan sirri, yan uwa, an yi amfani da shi, an yi amfani da shi. Wallahi idan ka fita neman bukatanka, wallahi za ka yi mamaki yadda za ka ga bukatanka ta biya. Ko da ka shekara nawa ne da wannan buƙata, wallahi in dai ka rubuta wa'annan sunaye a tafin hannunka na dama, ka fita da niyan bukatanka, wallahi da izinin Allah, tare da taimakon Allah, sai ka samu wannan buƙata naka da izinin Allah. Kuma yan uwa, ko yau ka yi amfani da shi, ka yi amfani da wannan sirri, za ka tabbatar da haka insha Allah ta'ala. Ga bayanin sirrin nan kamar haka. Babu iza zahab laka shay'un waktaba hadha asma'u fi kafi wa ihraj fi dalubi fa innahu tajida insha Allah ta'ala wa hiya haza. Wayannan sunaye su ne za a rubuta insha Allah ta'ala. Kuma ga sunayen nan kamar haka da kuma cikakken bayani akan wannan sirri insha Allah. Yan uwa, ya amfani da wannan sirri, za a ga abun mamaki na abun al'ajabi ga wannan sirri. Kowane irin sirri ne kai, ko abunka ne ya ɓace, wallahi dai kana so ka ga abunka, to ka rubuta wannan sunaye a tafin da hannunka na dama, ka fita neman shi. Wallahi ko da sace shi aka yi, sai Allah ya batar ma wanda ya saci abun nan da basira ya gito da wannan abu ta gaban ka ka gan shi insha Allah ta'ala. Sannan kuma da izinin Allah, tare da taimakon Allah, yan uwa, za mu kawo musu manya-manyan surka, manya-manyan laƙuna insha Allah ta'ala. A dai saurare mu wannan sati insha Allah ta'ala, za a samu manya-manyan surka. Sannan kuma insha Allah ta'ala, yan uwa, idan za mu kawo manyan surka irin na rauhanai, to yan uwa, ko irin na jalabul mali, ko jalabul zahabi wa fiddati, ko irin jalabul dirham, ko Fathul kanzi, ko hadafal mali, kamar sariqul jinni kenan. To yan uwa su fahimci wani abu guda: dole idan za a yi ire-iren wa'innan aiki, ko da mun kawo su, to ana ai irin wa'innan aiki ne a sa'ati sa'idi. Wanda bai san sa'ati sa'idi ba, lokutan aiki wanda ake yin aiki a lokacin, to yana iya tuntuɓan wani malami, ko nan ma muna fitarwa insha Allah ta'ala, sai mutum ya ba da abin sadaka, sai a fitar mai da sa'ati sa'idi, wanda kowane lokaci zai yi riƙa yin ayyuka a sa'ati sa'idi insha Allah ta'ala. Saboda haka yan uwa, sannan kuma da kagara wadda ake karantawa lokacin aiki, idan irin na tasarifi ne ko na wani jalabi haka, in dai ya shafi na hadimai, to ana karantawa da yan uwa masu tasarifi, kuɗin suna fita fek. To insha Allah in dai suka karanta wannan kagara da ake karantawa, insha Allah ko ya aka yi, wala kuɗin nan ba za su taɓa fita fek ba, sai dai an samu turare ne mara kyau, kuɗin ba su yi ta ba. Amma dai in dai suka yi amfani da wannan kagara da ake karantawa, insha Allah ta'ala kuɗin za su sauka lamun lafiya ba tare da sun samu matsala ba. Lallai insha Allah ta'ala, ko da an sauke kuɗin, to wasu shidanu ne suke lalata kuɗin, ko su kuma waɗanda suka sauka ma da kuɗin, su ma suna iya lalata su insha Allah ta'ala. To yan uwa, nan za mu dakata. Kada a manta da danna subscribe da taba ƙararrawar sanarwa da danna like da yin sharing zuwa ga yan uwa almajirai. Masu neman ƙarin bayani suna iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number, ko su mana comment insha Allah ta'ala. Da haka muke cewa ma assalam.